Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ai kuwa sosai gidan ya cika da 'yan uwa, a can ta tarar da Maryam ɗin har ta riga ta zuwa. Su Anty Maryam da su Anty Fatima su ma duk sun zo saboda za a yi aikin abubuwan sadaka a yau ɗin. Sai da ta fara wucewa gurin Momi don sosai ta yi kewarta, tana zuwa ta rungume ta. Ita ma Momin ta ji daɗin ganin 'yar lelen nata, musamman ganin yadda ta yi kyau ta ƙara cika. Da gani hankalinta a kwance yake. Nan ta ƙara ganin ƙimar Sauban ɗin a idonta na riƙe mata 'ya da mutunci. Sai dai bata ji daɗin ganin ramar da Maryam ɗin ta yi ba, amma da ta tambayi Marwan ɗin ya ce ba ta da lafiya, sai ta danganta ramar da rashin lafiyar. Sai da suka gama gaisawa da Momin sannan ta tashi ta koma wajensu. Ganin Maryam ɗin ta ƙi sakin jikinta a yi fira da ita ne ya sanya ita ta dinga sako ta a firar har ta ɗan saki jikinta. Sun ɗan raba dare suna firar sannan suka kwanta, kiran sallar farko kuwa suka farka. Nan aka kunna wuta aka hau soye-soyen abin sadaka. Washegari kuwa wajen 7 su Umma suka iso, ai kam Maryam da ta ga Umma har da 'yar ƙwallarta. Wai Umman ta manta da ita bata je gidanta ba. Nan Umman ta ce in ban da abinki ai mutane sun je miki, kuma duka yaushe ma aka yi bikin da har zan je. Ai su daban kenan daman Umma, kuma yanzu ma bin ki zan yi gidan. Ai ni ba za ki bi ni ba, ba ki san mace ba ta fita ba sai da izinin mijinta, ki bari da kanshi zai kai ki. Kai ta gyaɗa nan ta ci gaba da zama wajen Umman ta ƙi komawa can. Ƙarfe 8 daidai aka yi addu'ar, sosai suka yi wa Daɗi fatan samun rahamar Ubangiji da kuma roƙon ya yafe mai zunuban shi ya gafarta mai. A ranar mutuwar sabuwa ta zame musu, duk iyalan Daɗi sai da suka zubar da hawaye. Bayan an gama nan mutane suka watse sai 'yan tsiraru da ba a rasa ba. Momi tana cikin ɗakinta tana jan carbi aka leƙo aka ce ga wasu sun zo gunta. Tasowa ta ta fito nan ta yi turus ganin waɗanda ke zaune a kujerar. Tsohuwar aminiyarta ce Hajiya Bilkisu tare da 'yarta Hanan. Tsayawa ta tana bin su da kallo, su kuwa ganin ta fito ne ya sanya suka miƙe tsaye, jiki a sanye Hajiya Bilkisu ta ƙaraso gabanta. Gami da faɗin, mun zo ne don mu yi muku ta'aziyya gami da roƙon afuwarku a kan abin da ya faru a baya. Don Allah kar ki ƙi sauraron mu. Kai kawai Momi ta gyaɗa sannan ta ce su zauna. Nan suka nemi ina su Nusaiban. Sawa Momi ta aka kira su, su kansu sun yi mamakin ganin su. Nan suka ƙaraso suka zauna, Hajiya Bilkisu ce ta ce to da farko dai ina muku ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ji ƙan Alhaji ya gafarta mishi. Mu kuma in tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Amin suka faɗa dukkaninsu, nan ta kuma cewa sai kuma abu na gaba. Don Allah ku yafe mana abin da muka yi muku a baya. Wallahi duk rashin fahimtar juna ne. Sai daga baya ya yi mana bayanin komai kuma sosai muka yi nadama. Don Allah ku yi haƙuri. Ba komai, ya wuce, cewar Momi. Hana ce ta taso ta riƙe hannun Nusaiba tana faɗin, ƙawata ki yafe min don Allah. Ina son mu dawo kamar da ni da ke. Allah ya yi wa Daɗi rahama. Amin amin, ya wuce, cewar Nusaiba. Nan ta ja ta ɗakinta inda suka bar Hajiya Bilkisu da Momi. Nan Hana ɗin ta sa ta yi mata kwatancen gidanta sannan ta amshi lambarta. Ta ce insha Allahu a cikin satin nan za ta ganta. A nan ta nuna mata Maryam ɗin a matsayin matar yayanta sannan ta faɗa mata yayan Maryam ɗin ta aura wanda ta taɓa nuna mata da suka je gidansu. Cike da al'ajabin abin ta ce ki ce haka al'amuran suka juye. To Ubangiji ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Amin amin. Sun ɗan jima a gidan sannan suka tafi. Su ma su Nusaiba sai bayan magariba sannan suka fara shirin tafiya. Nan ta ce wa Momi tana son ta tafi da motarta. Cewa ta yi, ki ɗauka mana. Ai daman bari ne sai kin zo tukunna ki ɗauki abarki. Shi Marwan ai tun ranar da aka kai ku ya tafi da tashi. Sosai ta ji daɗin hakan, shi ma Sauban ɗin da ya zo har ciki ya shiga ya gaida Momi ya ƙara yi musu ta'aziyya. Inda a nan ita ma ta yi mai murnar samun aikin da ya yi. Fitowa ya yana jiran ta a waje, ita kuwa sallama ta yi musu tare da ƙorafin sun ƙi zuwa gidanta. Nan suka ce kwanan nan za su zo insha Allahu. Da ta fito kuwa a motarta suka tafi, ba su jima da tafiya ba shi ma Marwan ya zo ya ɗauki Maryam suka wuce gida. Kwana 2 da dawowarsu ya sa ta shirya ya kai ta gida, shi ma har ciki ya shiga suka gaisa da Umman sannan ya fito ya ce in an yi magariba zai zo su tafi.
Ai kuwa murna ta dinga yi da ta ga ya kawo ta gida, nan suka sha fira da Umma. Tun a nan Umma ta fahimci tana da ciki don cikin mai tonon asiri ne, ga yawan kwanciya ga tara yawu. Nan Umman ta dinga ba ta shawarwarin da za ta kula da kanta, sannan ta ɗora da yi mata nasiha a kan ta yi wa mijinta biyayya sannan ta kyautata wa 'yan uwan shi. Shi ma baban nasu ya tarar da ita. Shi ma sun ji daɗin ganin juna, nan ya dinga sa mata albarka. Ganin ya mata aure ba tare da saninta ba kuma ta zauna ba a taɓa kawo ƙararta ba. Ita ma ta ji daɗin addu'ar, don haka ta ƙara ɗaura aniyar zama da mijinta lafiya tare da kyautata mai. Ai kuwa ana idar da sallah ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Ita kuwa Nusaiba motar ta Sauban ta barwa, ta ce ya dinga zuwa aiki da ita. Da ƙin amsa ya, sai da ta dage tukunna ya amsa. Ai kam sosai ya ji daɗi don daman kullum sai dai ya hau keke napep ya je aikin. Yanzu bai fi kwanaki ma ya rage mai a yi musu albashi ba. Yau kan Nusaiban tashi ta yi da matsanancin ciwon ciki. Ai kam a ruɗe Sauban ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Suna isa asibitin suka nufi gurin amsar katin ganin likita. Bayan ya raka ta ta amsa, fitowa ya daga gurin. Saboda iya mata ne a gurin, nan ya bar ta tana jiran wata ta fito sannan ta shiga. Ai kam layinta na zuwa kanta ta shiga. Nan likita ya dinga yi mata tambayoyi tana amsawa. Test ya rubuta mata ya ce ta je ta yi ta kawo mai result ɗin. Kasancewar akwai kuɗi a hannunta, kai tsaye can ta wuce. Nan suka ce fitsarinta za a gwada. Amsar robar ta je ta kawo musu, nan suka ce ta jira. Ba jimawa kuwa suka miƙo mata result ɗin. Cike da farin ciki take kallon positive ɗin da ta gani. Juyawa ta yi ta koma don kai wa doctor. Yana dubawa ya tabbatar mata tana da ciki na tsawon wata 3 da 'yan kwanaki. Nan ya rubuta mata magungunan da za ta dinga sha. Cike da jin daɗi ta yi mai godiya ta taho, sai da ta tsaya ta sai magunguna a wajen, sannan ta wuce gurin shi. Shi kuwa duk ya damu sai kallon hanya yake yi, ai kam yana hango ta ya nufe ta da hanzari. Ganin yadda take ta fara'a ne ya sanya shi ya ɗan ji daɗi. Tana zuwa ta miƙa mai sakamakon tana murmushi. Amsa ya duba. Mutsike idon shi don tabbatarwa yana kallon ta, nan ta gyaɗa mai kai alamar tabbatarwa. Da sauri ya buɗe mata motar ta shiga, shi ma shiga yana shiga ya janyo ta ya rungume. Yana jin wani ƙarin son nata na ninkuwa a ran shi da abin da ke cikin nata. Sakin ta ya ja motar suka tafi, nan ta kwanto a kafaɗar shi gami da lumshe ido. Tana jin wani daɗi na ratsa ta. Wai yau ita ce da ciki? Cikin ma na masoyinta Sauban? A haka har suka ƙarasa gida, kama hannunta ya yi suka shiga ciki, a falo suka zauna. Nan ya ƙara amsar result ɗin yana dubawa, juyowa ya yi ya kalle ta sannan ya ce, wai ya aka yi kina da ciki har tsawon watannin nan amma ba mu san da shi ba? Ni ma kaina na yi mamaki, Ubangiji ne bai bayyanar mana da shi ba sai yanzu. To Allah ya raba lafiya, ki ce ni ma na kusa zama baba, nan da wata 6 kenan. Kai, kai sarkin zumuɗi har ka lissafa kenan. I mana, ai yau ban san wane irin farin ciki nake ciki ba. Ke kanki ban san wane tukuici zan yi miki ba. Ai da ba don aikinmu baya son fashi ba da yau ba inda zan je. Zama zan yi in ta kula da ku ke da bebi na. Dariya ta yi sannan ta ce lallai ni da kai ban san wanda ya fi farin ciki ba. Amma yanzu dai ka tashi ka tafi kar ka makara. Za ka dawo ka tarar da mu cikin ƙoshin lafiya. Nan ta samu dai ta lallaɓa shi ya tashi, nan ta raka shi ya hau motar ya tafi. Shi ma fa tun daga nan ya ƙara ninka kulawar shi a kanta, ko da ya ɗau albashin shi ma kusan ita ya kashe wa rabin kuɗin. Kasancewar kuɗin da yawa aka ba shi. Su Umma ma sosai ya musu siyayya ɓangaren kayan abinci ba abin da bai ajiye musu ba. Sannan ya ƙara wa baban shi jari, ita ma Umman jarin ya bata ya ce ta daina wankau. Nan suka dinga zuba mai addu'o'i, sauran kuɗin kuma ya zuba a aljihun shi. Amma duk da haka in zai dawo sai ya taho mata da wani abin da ya san masu ciki na sha'awar ci. A ɓangaren su Marwan kuwa su ma ba laifi sun samu fahimtar juna. Dan Maryam ɗin ta saki jikinta yanzu, ita ma tana son zama da mijinta. Tun da gashi har cikin shi ne a jikinta. A yau Maryam ɗin ta tuntuɓe shi da maganar karatunta, nan ya ce wai daman har yanzu kina son yin karatun amma baki taɓa sanar min ba. Ai da kin sanar da ni da wuri da tuni mun yi nisa, amma yanzu ma bata ɓaci ba. Insha Allahu zan ci gaba da koya miki daga inda Nusaiba ta tsaya miki. In ya so nan gaba in kika haihu lokacin na samu abin yi sai na nemar miki makaranta ki ci gaba. Ita ma ta ji daɗin hakan don haka ta ce ta gode amma su fara a ranar.
Ai kuwa ba musu a ranar ya fara koya mata daga inda Nusaiban ta tsaya. Dan shi daman kamar jira yake ta ce tana son abu. Daga ta faɗa yake ƙoƙarin yi mata, dan har yanzu gani yake bai samu karɓuwa 100% ba. Hakan ne ya sa sosai yake ƙoƙarin ganin ya faranta wa Maryam ɗin rai. Sai dai abu guda ke damun shi na rashin samun aiki. Gashi kuɗin hannun shi sun fara ƙarewa, kayan abinci da na amfanin gida su ma sun fara ƙarewa. Shi ya rasa ma me zai yi na sana'a, tun da gashi aikin ya ƙi samuwa. Dan ma Maryam ɗin na da tawakkali, ba ta ɗora masa abin da ta san ba zai iya siya mata ba. A lokacin ne ya fara tunanin sai da motar shi don ya nemi abin yi tun kafin lokacin haihuwar ya taho. Sai dai abin da ya dakatar da shi da ya je gaida Momi ta ce mai a cikin satin za a zo a yi rabon gado. Tabbas ya ji daɗin hakan, nan ya dakatar da siyar da motar. Ai kam ranar da za a yi rabon gadon duk aka kirawo waɗanda suke da gadon shi, tun daga kan iyalan shi har 'yan uwan shi. Na aka kirawo malamai don su yi rabon gadon. Bayan sun zo nan aka faffaɗi duk abin da marigayin ya bari. Ya bar su mota guda uku tashi, sai gidan da suke ciki, sai kuɗi da yake akawunt ɗin shi, su ma ba masu yawa ba. Na aka yi rabon gadon kamar yadda addini ya koyar. Kason Marwan duk ya fi yawa kasancewar shi ne kawai namiji a 'ya'yan shi. Nan ya samu mota ɗaya da kuɗaɗe, yayin da Momi ta tsira da gidan da take ciki. Nan aka ba Nusaiba da Anty Maryam su ma mota da sauran kuɗin bankin. Amma sai dai a siyar da motar sai a kasa musu kuɗin. Ɗayar motar kuwa ita ma siyarwa za a yi a raba wa 'yan uwan Dadi kuɗin, tunda iyayen shi ba sa raye. A ranar kuwa aka siyar da motocin inda kowa ya damƙi 'yan kuɗaɗen shi a hannu. Ita Umman Hibban online business ta buɗe na kayan mata don ta fahimci harkar na saurin kawo kuɗi. Ita kuwa Nusaiba ya Sauban ta damƙa wa kuɗin ta ce ya yi hidimar gida. Amma ya ce sam ba zai amsa ba, nan fa ta dinga roƙon shi akan ya amsa, ita ba abin da za ta yi da kuɗi yanzu. Nan ya ce mata ai kam ke ce mai yin amfani da kuɗi a yanzu. Nan ta ce ka bani shawarar abin da ya dace na yi da kuɗin yanzu to. Nan ya gyara zama sannan ya ce, kin ga dai yanzu mahaifinku baya raye, kuma a yanzu gatan da za ku yi mai shine fatan samun rahamar Ubangiji. Da haka ni dai shawarata shine ku sa a gina masallaci a zuba komai a ciki sannan a haƙa rijiya ko a yi burtsatse da niyyar Allah ya kai wa Dadi rahama kabarinsa. Sannan za ki iya kaiwa gidan marayu tallafi shi ma ku sa su yi mishi addu'a. Ina ganin hakan zai fi. Ita kanta ta ji daɗin shawarar tashi shi yasa aka ce hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Ita kwata-kwata tunaninta bai ba ta hakan ba. Nan ta yi na'am da shawarar tashi kuma ta nemi da ya shige mata gaba tunda ya fi ta sanin kan abin. Nan ya amince. Ai kuwa kasancewar akwai kuɗi a hannu a cikin sati 2 aka kammala aikin. Inda aka gina babban masallaci aka zuba komai hatta butoci an ajiye kawai sai dai a shiga a yi sallah. Sannan aka yi rijiya a gurin. Daga can bakin layin nasu kuma aka yi borehole na ɗiban ruwa a kyauta. Duk sadakatar jariya da niyyar Ubangiji ya kai ladan kabarin Dadi. Ai kam su Momi duk sun ji daɗin abin da Nusaiban ta ita ma Anty Maryam abubuwa ta siya ta kai gidan marayu. Shi kuwa Marwan kemis ya buɗe a nan unguwar da yake, kasancewar abin da ya karanta kenan. Nan ya zuba komai tun daga magunguna har allurai da su drip, kasancewar ya sai da mota ɗaya. Maryam ɗin ya ɗauka suka je kasuwa ya haɗo mata kayan lefen da bai yi mata ba. Sannan aka yi wa baby siyayya tun kafin ya zo duniya. Sannan ya sai mata waya mai kyau shi ma ya canza wata. Ai kam sosai ya kashe mata kuɗi wani abin ma ita ke hana shi ɗauka. Shi ma nan ya samu wata makarantar allo inda duk wata yake ba da kuɗi a yi sauka. Ita kuwa Maryam duk cikin kayan ta fi murna da wayar don tana waya da Umman da su Inna Shafa sannan har su Nusaiba ma da yayanta take waya da su. Umma ma ta zo gidan nata inda ta nuna wa Umman siyayyar da ya yi mata ita ma ta ji daɗi musamman ganin yadda Maryam ɗin ta yi kyau yanzu. Su Anty Maryam ma sun zo mata ranar da suka je gun Nusaiba ita ma ta je gidan Nusaiban. Yanzu ta saki jikinta da su sosai. Har gidan Momin take zuwa ta wuni ita ma Momin yanzu tana son Maryam ɗin har cikin ranta. A lokacin duk cikinsu ya girma an rasa wa zai riga haihuwa ma, saboda ita Nusaiba tana da tsayin ciki, ya ɗan bi jikinta. Yayin da ita kuma Maryam ba ta da tsayi sai cikin nata ya yi girma. A haka lokaci ya ci gaba da ja, inda Nusaiba har ta shiga wata na 10 amma shiru. Tuni suka gama tanadin haihuwar ba abin da ba a siya ba. Dan Sauba ɗin yanzu wadata ta fara zuwa ɗan albashi mai tsoka ake biyan shi. Kuma Alhaji haka kawai ma sai ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bashi. Nan fa arzikin ya fara zuwa tuni ya sa aka gyara wa su Umma gida, gidan ya dawo kamar ba shi ba. Inda ya ƙara ba su kuɗi mai tsoka don su ƙara jari.
Tuni suka fara canzawa su ma, don yanzu cimarsu ma ta canza. Ita kuma Mommy yanzu duniyar ta fara juya mata baya. Don yanzu abubuwa da yawa sun fara gagararta. Kuɗin kashewa ma sai in Marwan ya zo ya bata take samu. Kasancewar ta saba facaka da kuɗi, kuɗin ba inda yake zuwa. Gabaki ɗaya yanzu ta ƙara laushi, ganin abubuwan da ta fi ƙarfinsa a da yanzu suna neman su fi ƙarfinta. Yanzu cima ma sai dai ta ci abin da ta samu, ba batun zaɓe-zaɓe, man shafawa ma yanzu ba a shafa mai tsada. Yanzu duk arzikin da take tunƙaho da shi a da yanzu babu shi. Kasancewar ta jima da fita daga takaba. Yanzu ma zaman ne ya ishe ta, ta tashi ta fito harabar gidan ta tsaya tana ƙarewa wajen kallo. Gaba ɗaya yanzu ba ta jin daɗin zaman gidan. Ga rashin wadata, ga zaman kaɗaici da yanzu ita ɗaya ce. Dan yanzu ita ɗaya ce a gidan. Dan mai gadi ma ya yi tafiya tunda yanzu ba mai biyan shi albashi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.